Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye, ni ne naku Dr. Muhammad Sudan wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata, ina tare da babban babuwa a zangona.
Sunana Sadiya Aliyu Muhammad, na taho tun daga Niger State.
To wai ina so na tambaye ki, me yake ka irin matsalolin aure da aure yake yawan mutuwa, abinda an yi aure irin wata ɗaya, wata biyu, sai ga mace an koro ta a gida, me yake ka irin wannan matsalolin?
Gaskiya laifin mata ne. Saboda yawancin matanmu a yanzu da an yi aure ba za a yi tsafta ba, ba za a yi kwalliya ba, ana nan dungun sai a ce don an yi aure.
To ai kuma baki san wani abu ba. Ni bana ganin laifin mata, laifin maza nake gani. Saboda kasancewa ta farko, namiji in bai taimaka matansa ba, wa zai taimaka wa? Saboda in iya taimaka mata, iya tallafa mata, sai ga tana gyara jikinta, tana ɗagwas ɗagwas, wanda in ya shigo gida ko daga ofis ko daga wajen aiki ya zo iya kallon ta ne sai ya ta kamar sabuwar amarya. To in bai mata ba, da me za ta yi? Sata za ta yi ko me za ta yi?
To ai laifin wasu matan ne.
Na'am.
Saboda wasu mazajen za su kawo komai wanda ya kamata a ce za ta yi amfani da shi, amma ba za ta yi ba. Musamman matan Hausawan mu na yanzu. Da mazajen su sun kawo abu sai su ce su sun riga sun yi aure, me yasa za su yi amfani da shi? Sai ka ga ba za su yi amfani da shi ba.
To ai kuma baki san wani abu ba. Abu na ɗaya, yau da kullum, yau da kullum ya fi ƙarfin wasa. Saboda kasancewa ta farko mace ɗaya riritawa ne. Kin gane? Namiji, mace in ta yi kwalliya a kowane lokaci, in ta yi kwalliya, ta yi ko abinci mai irin daɗin nan ko irin kwalliya haka, za ki ga namiji baya yabawa. To me yake ka irin wannan matsalolin? Kin ga mace in tana yi, tana yi, sai ta ga tana yi kamar a banza ne, saboda mijinta baya yabawa. Saboda mace ƴan riritawa ne, a dinga ririta kamar ɗanyen koyi. Ko kwalliya ta yi, kai wallahi kin yi kyau, ba zan iya rabuwa da ke ba, namiji baya yi. In ta yi abinci mai daɗi, ya yi santi, ba ko bai yi santi ba, ya ce ya yi santi, ya yi daɗi, kai wallahi kin iya abinci kaza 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 da sauransu. In kin ga za ta dinga jin daɗi tana karmama mijin nata. To ba sa yi, to yaya za a yi? Ko namiji za ki ga in ya sadu da matansa, za ki ga irin ya ce ya sadu da ita ma ya ji daɗi, kai wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba duk duniya, ko ki binne ni ko na binne ki, baya yi. To ina za ta samu irin wannan ƙarfin gwiwa?
Gaskiya duk laifin mata ne, kamar yadda na ce maka laifin mata ne.
Gaskiya ni ba na ganin laifin mata.
Ni kuwa laifin su nake gani.
To saboda me?
Saboda abubuwa da dama.
Na'am.
Na ɗaya, ba za ki ce domin kin aure za ki dogara akan miji ba.
Na'am.
Ga sana'o'i masu da yawa wanda ya kamata za ki tashi ki ce za ki taimaki kanki. Saboda yawan bani bani yana sa namiji ya gaji da mace.
To ai kuma ai sai ka dan bata dan goro ko dan 10,000 ko 5,000 ga
Shi ne nake ce maka mace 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 ce fa.
Na'am. Sun tara mace.
Sosai.
Na'am.
Komai yaya namiji yake, mace fa in dai har ta kai mace, dole za ta san da za ta karkato da hankalin namijinta.
Kamar ta yaya za ta iya karkato da hankalinsa? Ina so na ji a gare ki.
Ga abubuwa da dama.
Kamar su me?
Na farko, yanayin
Irin gyara.
Saboda kisisina na da yawan da mata ya kamata su yi ma mazajen su.
Na'am.
Ka gani in mace, in mijinta ya fita, kafin ya dawo, ki ga irin gyara jikinki, ki nemi sexy kaya ki saka a jikinki wanda in ya zo irin kallon da ma zai maki dole sai ya fola maki, irin azin zai ji kamar ba zai iya rabuwa da ke ba, zai ma iya fita ma a gida kwata-kwata kuma ba.
Na'am. Na'am. Irin tsaftar da kike da irin irin abubuwan da kike.
Yawwa, amma Wasu matan mu irin in miji ya fita yana expecting in ya dawo ya gansu sun sa kaya sun yi kyau, irin yana expecting ya dawo ya gan guri neat, sai ya zo ya gan guri datti.
Na'am.
Ka gan kuwa ai dole kowane namiji, in fact ba ma namiji ba, ko ni mace ma gaskiya zan kyamace ta.
To amma gaskiyar lamari mazan nan ya kamata su dinga tallafa matayensu irin abin da dai ba za a rasa ba. Irin na lashe moni, irin ko 1,000, 2,000 dai, irin abin dai da ba za a rasa ba. Ka kin san kyauta, kyauta wannan iya ɗaya daga cikin imani, iyaka ƙauna na zamantakewar rayuwar aure. Amma an baka mata mace ma Allah Allah take ka rabu da ita, in ka rabu da ita ma in ta tafi waje akwai masoya iri daban-daban. Irin abubuwan na iya faruwa. To mazan kuma ba sa ganewa. To saboda me dalili?
Gaskiya laifin mace ce.
To ta yaya za ta kawo 'yancin kanta?
Idan ina buƙatan abu shine ai idan ina buƙatan abu, ina sa ido, na sa ido ya bani bai bani ba, zan same shi.
To ta yaya za ki samu shi?
Sweetheart, irin kafin ma in je gare shi, zan san yanayin yadda zan yi shiga wanda da na je ba zai iya musanta duk abin da na tambaye shi ba.
Na'am. Na'am.
Kaga in yi wanka, in sa irin kaya, ƙananun kayan na masu ɗan jawo hankalin namiji, in ɗan sa irin su turaruka da wanda na san yes, in na je kusa da shi irin duk abin da na ce mashi.
Na'am. Da kin doso wajensa kenan.
Yawwa, da na doso gurin shi irin ba zai iya musanta duk abin da zan ce masa.
Ai ya kamata ki dinga wayarwa matan kai wanda irin abubuwan da za su dinga amfani da shi, irin turaruka wanda za su namiji daga ya zo gare su Iya raɓar su zai dinga jin wannan ni'ima, wannan ƙamshin, wannan tasirrin da Muhammad yake bayani. A cikin minti 2 zai je hankalin su ya dinga a duniya ba zai iya rabuwa da ita ba in ba ita ba. Saboda in mazan ba sa tallafa matayensu, in ka ga matan kan ka bata kuɗi tana yawan kashewa, za ka iya ɗauko ta direct ta zo wajen Dr. Muhammad Sudan ta dudduba irin abubuwan da ya kamata ta yi amfani da shi, kai ma ka yi amfani da shi. Ita ma mace a duniya, maganan gaskiyar lamari, tana son namiji ɗan kwalisa, ta gansa fes fes mijinta, sai ta dinga jin nishaɗi da jin daɗi kamar yadda take yi suke cewa ba sa gyara.
Haka ne.
Ita ma mazan ya kamata su ma su dinga gyara. Ba maganan Allah ba za yi ba. Ko ke kina so ki ga mijinki neat a kullum a cikin kwalisa yake, a ɗan kwalliya ne wanda dai ba za a rasa ba, ke ma za ki dinga jin daɗin sa. Kin san mace ba ta son mummunan namiji, ta fi so ta dinga kallon mai nagarta da kowane lokaci. In ta kalla fuskanta, fuskan shi, za ta dinga samun nishaɗi da jin daɗi a kowane lokaci. To wani namijin ba sa gyara kansu, su gyara jikinsu da abubuwa da sauransu. Kin ga dole mace in tana fita irin yawo ko fita haka, tana kallon namiji neat, ga mijinta a gida ba ta yake ga suna irin tana sha'awan wani namiji a waje. To me yasa dalilin wannan abu ya kamata ke ma To saboda me?
A gaskiya laifin matan ne. Saboda idan yau da gobe tana irin bai yi tsafta ba, ta ce mashi irin ta ɗan je gurin shi ta ce, "Sweetheart, ɗan tashi ka yi wanka," irin ya tashi ba kai mashi ruwa, irin ki ƙara je gurin shi ki ce, "To ko dai in je in maka ne." Tana mashi irin wa'innan abubuwan, yau da gobe dole zai saba.
Gaskiya ne.
To amma wasu matan sai ka ga bai yi ba, ba za su damu da hakan ba. To kaga ai ba laifin mazajen ba ne.
Gaskiya. To abin da zan iya cewa mata ma a nan za mu iya tsayawa, saboda mata kafin mai gidanku ya tashi a bacci, namiji iya buƙatar wannan abun. Kafin ya tashi a bacci kin yi wanka, kin yi kwalliya, wannan karyawan da zai yi kawai ya kalli wannan kwalliyan naki sai ya dinga samun nishaɗi a tattare su. Me za ki iya cewa mata? Mu rufe aya a nan wajen. Me za ki iya cewa mata su dinga amfana da shi?
To gaskiya mata ƴan uwana, ina ba ku shawara ku zo shagon Dr. Muhammad Sudan domin yana da turaruka da umra masu ƙamshi masu jawo hankalin namiji gare ku. Idan kuka zo gurin shi ma za ya taimaka muku, don ba ni da abin da zan ce har sai kun ƙaraso shagon shi.
To ba abin da zan iya cewa maza kuma ku dinga ba mata yan ku hankula masu kyau, ku dinga nagartar da su, sai ga an zauna lafiya, tashin tashin ba zai so aure ya dinga mutuwa ba. Saboda ina muku fatan alheri, ku dinga bibiyar mu a Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi iri daban-daban a tattare da mu. In kuka zo, ina da branch office a nan jihar Kano, reshe na a nan Zoo Road, opposite da DVF ne yoyon fitsari. Insha Allah rabi za ku dinga bibiya na, za ku dinga samun nishaɗi na zamantakewar rayuwar aure a zauna lafiya. Ina muku fatan